Baba Suda, Sarkin Labari.
Sabuwar amarya ya yi auren fari, kuma yana dawowa gida cikin dare ta kora shi wai sai ya tsinko mata umbirela.
Gaba ɗaya ni abin nan ma ni ɓacin rai ya sa ni. Kwatsam daga dawowa ta wai kawai wai umbrella take buƙata.
Tsofaffin ma'aurata sun fafarka daga barci.
Kai ni karewa ma tare muke cin abinci, kuma yi man kalaman soyayya gaban su, nima in mai.
Kuma bayan rahoton taurari.
Duniya za ta dawo daidai inda take, yadda yanzu ita haka za ta dawo daidai.
Muna kuma tafa da rahoto a kan cin fara. Ku biyo mu.
Idan ana maganar yadda ake koyar da kafa kyamarar CCTV ta zauna ɗaram ko kuma dasa muku ita a ofisoshi da gidajenku da sauran wurare ta ratsa ta ko'ina lungu da saƙo, to babu kamar kamfanin Nimbo Nela Technology Limited. Sannan idan kuna ƙishin ruwan koyon yadda ake haɗa hasken wutar sola sai ta zizar, ballantana kuna burin zama gwanayen iya haɗa wutar lantarki, electric wiring, da aikin haɗa famfo, plumbing, da zama zaiba a fagen creative media, ɗaukar hotunan zamani na bidiyo da na kati, da sarrafa hotunan editing musamman na bidiyo. Bugu da ƙari za a koya muku home automation, yadda ake sarrafa wutar lantarki da kayan wutar lantarkin ta cikin wayar hannu daga ko ina ake a duniya. To ku sha kurminku, ya shirya tsaf domin koyar da matasa maza da mata dukkanin waɗannan da irin fasahar da ƙwararrun injiniyoyinsa suka ƙware a kamfanin Nimbo Nela na ƙasar China. Ku je kamfanin Nimbo Nela Technology Limited da ke lamba 20 a ginin Binta Ɗan Baffa Plaza kan titin Audu Bako, dab da ofishin Nine Mobile. Ku mallaki form domin ku soma kusa-kusan ku kai tsaye. Za ku iya kiransu ta 08052798001 ko 08060110969. Nimbo Naila Technology Limited.
Makarantar AMT Learning Center ta fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu son koyon Turanci da aikin jarida. A ɓangaren Turanci muna da ajujuwa daidai da matakin kowa, tun daga kan 'yan boko masu son bunƙasa Turancinsu, kai har ma da waɗanda ba su taɓa shiga boko ba. A ɓangaren koyon aikin jarida kuwa muna da ajin Diploma in Mass Communication, ingantaccen kwas da zai koya muku aikin rediyo da talabijin, kai har ma da newspaper. A AMT Learning Center akwai ajin da ake koyar da sana'ar haɗa sola a gida da kamfani komai girman su. Masu son koyon kwamfuta ma ba a bar su a baya ba, domin kuwa akwai ajujuwan koyon kwamfuta. Ku iya sarrafa ta tamkar wanda ya haɗa ta. Za ku iya sayan fom a kantin Garba Karfa da ke Na'ibawa Zaria Road, ko a makarantar wacce ita ma take a Na'ibawa Zaria Road. Za a fara karatu a ranar 1 ga watan Janairun sabuwar shekara. Domin ƙarin bayani a kira 08027808267 ko 08144642270.
Shahararriyar makarantar nan wato Ashakur English and Computer Academy, wacce ta saba horar da ɗalibai akan rubuta jarabawar JAMB. A yanzu haka ta shirya tsaf domin fara ɗaukar sababbin ɗalibai wanda za su rubuta jarabawar JAMB ta shekarar 2022 domin ba su kulawa ta musamman akan jarabawar ta JAMB ta hanyar yi musu lesson da kuma CBT training akan kwasa-kwasai da ɗalibai za su zana jarabawar a kansu har na tsawon wata 3 kafin ɗalibi ya zana jarabawar ta JAMB. Duba da yadda jarabawar ta koma akan na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta, domin ɗalibi ya samu makin da ake buƙata da kuma samun ingantaccen ilimi wanda zai taimaka masa har zuwa jami'a. Makarantar na nan a Sabon Titi kan hanyar zuwa Gaida, gida mai lamba 3 na Isa Store saman Bene, ko a lambar waya 08024010036 ko 08022764729. Fam kyauta ne ga ɗalibai 50 da suka fara rijista. Maza a hanzarta kafin a cike gurbin.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, wadda gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da shirin na Larabar ya samu.
Za mu fara yada zango a teburin labarai mu karɓa taƙaice.
Wata majiya daga masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood ta tabbatar da rasuwar jarumi Sani Garba wanda aka fi sani da SK. Marigayi SK ya dai sha fama da jinya ne kafin rasuwarsa, wanda ya rasu da yammacin Laraban nan. Cibiyar bunƙasa fasahar sadarwa ta zamani CITAD ta ce matsawar ana son a samu sauyi a ƙasar nan sai an shigar da mata da matasa cikin tsarin siyasa da mulkin ƙasar. Babban jami'i a ɓangaren shirye-shirye na cibiyar, Malam Isa Garba, ne ya bayyana hakan yayin ƙaddamar da gangamin wayar da kan al'umma mahimmancin mata da matasa a mulkin ƙasar nan. Mataimakin darakta a sashen koyar da binciken manyan laifuka na Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano, Detective Awal Baladir Iya, ya ce kamata ya yi gwamnatin ƙasar nan ta ƙara samar da hanyoyin da za a samarwa da matasa aiki domin su samu damar dogara da kansu. Detective Awal Baladir Iya ya bayyana hakan ne yayin zantawarsa da gidan rediyon Dala FM. Daga sashen labarai, Aisha Shehu Kabara.
To kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, Jakadiya Maryam Yakubu Muhammad za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun ɓangarori daban-daban da suke da alaƙa ta kai tsaye da hutun makaranta.
Za mu fara da saƙon Bashir ‘yar Tofa wanda yake cewa ya kamata iyaye su ƙara sa ido a kan ‘ya'yansu. Ita kuwa Mariya Lawan Fegi cewa ta yi, ilimi jiwon rayuwa, iyaye a ƙara kulawa da yara. Saƙo daga Sagir Saga ‘yar Gaya, iyaye a dinga kula da shiga da fitar yara. Saƙo daga Ubala United, kula da yara na da matuƙar amfani. Saƙo daga Husnality. Ni ma dai da za a daina hutun nan da yafi kwana 3 har na gaji. Saƙo daga Aliyu Didi Wudil. Hauwa ya cewa ta yi, iyaye mu kula domin duniya sai addu'a. Ni dai saboda hutun yara yanzu ko barcin safe ba na yi. Saƙo daga Ibrahim Fillori Ƙarfi, yara manyan gobe, in ba ku ai kuka, idan da ku ai kuka. Saƙo daga Auwal Mai Shayi, to ke uwa idan yaran sun miki yawa a kawo miki abokiyar zamaman. Saƙo daga Usman Sheka.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli wani batu ne na irin yanayin da mata masu juna biyu suke tsintar kansu, musamman ma a lokacin farko yana ɗan ƙarami hakan nana bai gama tasawa ba. Su yi ta faman tsagina gini fi'ili da tsirfa iri-iri, yau a ce ka nemo wancan, gobe kuma a ce maka wancan. Wataran ma sai ka sha wahalar ka samo a ce maka ba a ci, wai wari yake yi. Idan ka matsa ma sai a ce kai ne kake yin tsamin ɗan matsa daga baya. Har ma a wasu lokutan wanda bai gane ba ya fusata ya ta faman fushi yana ta masifa. Kamar yadda ta faru akan wani magidanci farin shiga da ya sabuwar amarya kwanan nan, inda yana dawowa gida cikin dare ta kora shi wai dole sai ya tsinko mata ɗan itaciyar bishiyar nan ta umbrella ko a ina take. Haka ya fita cikin fushi yana ta masifa, Aisha Ibrahim Abdul ta ganshi.
Kai, wato gaba ɗaya ni abin nan ma ni ɓacin rai ya sa ni, saboda kwatsam daga dawowata wai kawai wai umbrella take buƙata. To wallahi ni dai gaba ki ɗaya ba a san raina na zo wajen nan ba. Dan dama Allah ma ya sa dai na zo wucewa na gare da bishiyar, amma in da ba haka ba gaskiya yau dai ya kwana a ɓacin rai.
To wata mata mai siyar da umbrella a cikin gida dai ta ce, wai dan me zai yi masifar bayan ba laifin gulab ba ne, laifin batir ne shi ya haddasa komai. Dan dai kawai yana farin shiga ne bai san dawan garin ba. Dan da zai je gurin likita ya gwada wataƙila za ka tarar sun samu ƙaruwa ne. Domin yanzu da yawan mata masu juna biyu sun daina sansanar masai ko su ci toka, sai dai su ta layin siyan umbrella. Don ita yanzu mata san duk masu juna biyun da suke unguwarsu, ta kuma san kowace na ta ko ɗan wata nawa ne.
Akwai wata mata sunanta Khadija, akwai ita ma wata ita kuma bayan gidana ma take, sunanta Ramlat. Akwai wata da take zuwa sunanta Sadiya. Kamar ita Ramlat ke faɗa miki yaron ciki ne da ita. Ita kuma Sadiya nake gaya miki cikin ta ma har zai kai wata 7 yanzu. Ita Khadija akalla a ƙasar cikin ta zai kai wata 4. Kullum suna kan hanyar siya. Cinikin alhamdulillah duk ɗaya biyar. Tunda kamar ana ɗan taron layi ne da safe za ta babbazo, in ta babbazo zan kwakwashe.
To wata fata ce ai ita kam tun da ta samu cikin suka ɗaura da umburelar.
Haka kurin saboda ciki nake shanta, da kwata-kwata bata daman ba, in na ganta da ita da babu duk ɗaya, amma yanzu ina in na ganta bana wuce ta yi sai na sha, ko ba aban ba zan roƙa.
To ya kike ji idan kika nema baki samu?
Inna lillahi, wai an shiga tashin hankali idan ban samu ba, babu nutsuwa, in rasa walwala gaba ɗaya, amma idan na samu sai ki ji na ji wani farin ciki da daɗi, ɗan tsama tsaman nan na ruɗata.
Ita kuwa wata cewa ta yi, idan cin umburelar ta motsa to ko cikin dare ne, sai kawai ta zumbula ƙaton hijabi ya rufe ɗan tudun cikin, ta kuma tashi mai gidanta ya wuce gaba su je nemanta, don ba za ta yi ta kaɗai ba tun da dai ta inda aka hau ta nan ake sakkowa.
Gaskiya in ban same ta ba hankali zai tashi daga nawa har nasa. Dan sa hijabi na nake mu fita in sa shi a gaba, ko da a wani kango ya gani zai nemi izini ko dai ya shiga ya tsinko min ko kuma ya sa a nemo mini.
Idan kika sha ya kike ji?
Kai gaskiya ina jin daɗi sosai, jina nake kamar a aljanna. Hana habbaci nake da munshari.
To wani ƙwararren likitan mata dai da ke asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, Dr. Mahmud Kawu Magashi ya ce su ma fa matan masu juna biyu ba daga su ba ne.
Sakamakon yawan tashin zuciya da amai, to wannan yakan sa sai zama da cewa mace ta ringa jin ita ba ta son abu kaza, kaza take so. Wanda zai bada mamaki ma shine wani lokacin da za ta ce tana son wani abu, inda za a kawo mata abu kuma sai ta ji ba ta son sa. Amma da za a ce misali babu wannan din kuma ba yanda za ta same shi, ba wani abu da zai faru gare ta, domin ai ba wai tsarin cikin ne lallai sai ta ci wannan abin sannan cikin zai zauna.
Kenan ita ce take so ba jaririn ba ne.
Hayo dama shi jariri ina ruwansa, shi jariri ai matuƙar zai sami iska da abinci, jinin uwa ya kai daidai inda shi nasa jinin zai ɗauka, shi kenan shi jariri za a zauna lafiya.
To labarin dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma yanzu za mu je ga Nafisa Ahmad, mu ɗora da rahoton cin fara, wadda ita ma wasu masu juna biyun suna ciki ruwa tsindim iya wuya, duk da dai akwai waɗanda ma ba masu cikin ba, haka za ka ji sun same ta ana ta faman tauna wai tana da daɗi.
Wata mai cin fara kenan a lokacin da take tsaka da tauna take kuma yi mata daɗi. Ba iya mata abin ya tsaya ba, har maza, domin mun ci karo da wani shi ma da nasa farantin farar.
Daɗi.
Kuma na ga kana cin ta ɗanya?
Yi da daɗi haka.
Ɗanyar?
Yi.
To dai dan wani dai aka ce karkataccen wani, domin wasu sun ce ko nama ya ƙare ba za su ci fara ba.
Ta mun da zuciya take.
Ni ba na cin wata fara, ni wallahi ni sunanta ma tsigar jiki na tashi take.
To tunda ku ba kwa ci, masu cin dai sun sa kasuwar farar ta buɗe a nan Kano, kamar yadda wani dillalin farar ya yi mana ƙarin bayani.
Wallahi dai a wannan shekarar sai dai a ce alhamdulillah cinikin fara, don duk sanda ake sai da fara sama da shekara 25 ba a taɓa cinikin fara irin na wannan shekarar ba.
To ba wai ga iya dillalan farar ba, har ga mata a cikin gida, cin farar ya ƙarfafa tattalin arzikinsu.
Ina siyarwa, an fi sani na ma da zita fara. Ina so ya kwano 10 ma.
To tana ɗaukar kwana nawa?
Ba ta kwana 3.
Auwal Musa, ƙwararren masanin cimaka ne a makarantar School of Hygiene, ya ce farar tana inganta lafiya.
Bincike ya tabbatar da cewa fara tana ɗaya daga cikin rukuni da take ba da abincin da yake gina jiki sosai, protein kenan.
A ɓangaren malamai kuwa, Malam Ibrahim Abdullahi Bunkure ya ce kowa ya bar farar shi ya bar wa kansa, amma a ci ta a more ya halatta a musulunci.
Cin kifi ya halatta, cin fara ma ya halatta, ko da wayannan farar da kifin matattu ne, tun daga inda yake cewa ammal maitatani fasamaku wal jaradu. Mushe guda biyu da aka halatta masa ya ci shine kifi da fara. Da haka da wannan malamai suka fi hujja cewa cin fara ya halatta.
To shan koko dai aka ce ɗaukar rai, in ka so ka ci, in kuma ka so ka bari. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
To an gaida Nafisa, kuma daga wannan layin sai mu wuce kasuwa mu ɗauko talla.
Assalamu alaikum. Mai sauraro, kana tare da Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, wannan aka fi sani da ɗan Borno. Mun zo ne mu sanarwa al'umma wannan magani mai wuya a wajen wasu, mai sauƙi a wajen mu, saboda wannan magani yana da wahala samu, saboda cutar da yake magancewa ta fi yaɗuwa a maimakon maganinta. Jama'a da dama sun saba sanin cewa in sun sha maganinta a ce ta kwanta. To mu kuma cikin iko da Allah ya yi mana, mun zo mu sanar da maganinta da muke da shi a halin yanzu. Wannan maganin yana ƙone cutar ne, saboda yawancin jama'a sun saba cewa wasu ma suna faɗin cewar ba maganinta. To Allah subhanahu wata'ala sai ya hore mana maganinta da muke da shi, wanda in har mutum ya gwada yakan rabuwa da ita gaba ɗaya, ta ƙone daga jikinsa kamar ma bai taɓa yi ba. Muna da amincewa daga hukuma. Amincewar da hukuma ta yi mana nema ya sa ta yi mana rajista ta ɓangaren maganin, saboda ta tabbatar da cewar yana yi.
Kuma larurar nan wacce in mutum ya kama da ita za a ce masa inda wato har ma ka ji ya ce wato kilaya, kuma alhalin kilaya sile kyauta ne maganinta a wajen.
Adres ɗinmu yana Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, ko kuma gidan sarkin aska na garin Yarkanya. Ana iya samun mu a lambar waya 09039627177.
Wayyo ni, ya zan yi da rayuwata?
Lafiya iya niji kina ta kurshe kuka? Me ke faruwa ne?
Yanzu sai da na bawa dillali kuɗin haya, ashe ki murmura ya haɗa mu.
Kamar ya haɗa miki kitimurmura?
Yo ba kuɗin ba ƙwaƙwaran gini.
Ayya, iya dillali ya saki a keken bera.
Alkur'an ɗan walawalan dillali na samu ya kwashe ni karakaf, ba gidan kuma ba kuɗi na.
Ai da ke da sauran waɗanda suke neman gidan haya kamar ki, ku zo mu garzaya kamfanin Kosawa, dillalin gidaje da filaye.
Yo ko shine na ji ana faɗarsa a gidan rediyo.
Kwarai kuwa, zai baki gida cikin farashi mai sauƙi kuma babu je kaka dawo ko ki murmura a ciki.
Na ma rasa me zan ce wallahi.
Ai iya ba ma a nan ya tsaya ba, yana haɗa aure na zawarawa da 'yan mata da yardar Allah.
Da Allah wallahi ni ma mijin auren nake nema tun da faɗuwa ta zo daidai da zama.
Iya anya ko baki tsufa ba kuwa da aure?
Yo inda Allah ya sa kika kai ni wani yayi wub da ni, ai shikenan. Duka duka shekarun 103 ne.
Eh lallai iya, ai da ke da waɗanda suke son su je kamfanin Kosawa za ku iya samun shi a Sheka Sabuwar Abuja, Kanon Dabo, Mufida Plaza, shago mai namba 27, ko ku tuntuɓe shi ta nambar waya kamar haka.
To ai ko dai lalle faɗuwa ta zo daidai da zama.
07034181665 ko kuma 08069330278. Kosawa, dillalin gidaje, dillalin da babu kamar sa.
A sakamakon dokar da Majalisar Jihar Kano ta yi wa kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi a ɓangaren biyan kuɗaɗe waɗanda dokar ta buƙaci a biya kamar haka. Ɓangaren Jambulo za su biya ₦30,000, sai kuma ɓangaren private developers, wato samfurin gina da kanka, inda za su biya ₦30,000 suma. Kuɗin shara kuma ₦1,000, kuɗin tsaro ₦1,000 da sauransu waɗanda suke a cikin dokar. A hannu guda kuma sai 'yan kasuwar suka ji sanarwa a kafafen yaɗa labarai cewa har yanzu biyan ₦200,000 tana nan. A sakamakon haka ne kwamitin gamayyar ƙungiyoyin matasan kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi suka kai wa majalisar jihar Kano ziyarar godiya da kuma shafe tantama kan ₦200,000 da ake yadawa a kafafen yada labarai, inda shugaban majalisar ya ba su amsa kamar haka.
Ƙorafi da aka zo da shi na wani kuɗi da ake karɓa wajen doka, mu a wurinmu masu yin doka, duk abin da ya fita wajen doka haramun ne.
Ana kira ga 'yan kasuwar ga duk wanda ya ga wani abu ko ya ji wanda bai fahimce sa ba, to ya tuntuɓi wakilan shiyoyin ƙungiya na cikin kasuwar. Wannan saƙo ne daga kwamitin gamayyar ƙungiyoyin matasan kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi, wato kasuwar Sabon Gari da ke nan jihar Kanon Dabo.
Makarantar MMI International English School na sanar da dukkanin ɗaliban da suka sayi fam na shiga makarantar. Za a fara karatu ranar Asabar 1 ga watan Januwari shekara ta 2022. Sun shirya koyarwa ta musamman, certificate da diploma, duka a ranakun Asabar da Lahadi. Public speaking, English grammar, literature. Kada ku bari a barku a baya, maza ku hanzarta ku samu wannan tallafi na makarantar MMI International English School. Kuɗin fam kadai zaka biya ₦2,500 kacal. Kuɗin registration da kuɗin littattafan karatu kuwa hukumar makaranta ta biya maka. Sa'an nan muna da VIP class ga manyan mutane, wato aji na musamman. A yanzu haka zaka samu fam a number 3B Royal Plaza 2, daura da gidan man Total da ke kan titin Zoo Road, kwanar Hausawa, titin masallacin Murtala. Ko ka tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 07044442107, ko kuma 07044445679. Wannan tallafi ne daga hukumar makarantar MMI International English School.
A madadin hukumar gudanarwa da shugabancin hukumar NCC har da ma daukacin ma'aikatan hukumar ta NCC, shugaban hukumar sadarwa ta ƙasa NCC Farfesa Garba Umar Ɗanbatta na miƙa saƙon bangajiya ga ministan sadarwa da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa Farfesa Ali Isa Ibrahim Pantami da daukacin masu ruwa da tsaki kan harkokin sadarwa da 'yan jaridu da sauran kamfanin sadarwa musamman na MTN da Airtel da kuma Mafab waɗanda suka samu shiga gasar neman siyan tururin sadarwa na Spectrum. Shugaban hukumar ta NCC na ƙara jinjina ga kamfanoni da suka samu nasarar siyan tururin sadarwa mai ƙarfin gigahertz 3.5, wato Mafab da MTN, wanda kowannensu zai bada zunzurutun kuɗi naira biliyan 112 da miliyan 476, kwatankwacin dalar Amurka miliyan 273, wanda shine tubali na tsunduma cikin tsarin sadarwa na 5G da ke ƙara bayyanar da aikin hukumar sadarwa ta ƙasa NCC wajen tarawa gwamnati tarayya kuɗaɗen shiga da yawan ya kai naira biliyan 224 da miliyan 950 da zai ba da dama wajen hidimtawa al'ummar Najeriya. Shugaban hukumar ta NCC Farfesa Umar Garba Ɗanbatta na ƙara mika saƙon bangajiya a ɗaukacin waɗanda suka bayar da gudunmuwarsu wajen samun nasarar wannan tsari na siyar da tururin sadarwa na Spectrum, da fatan kowa ya koma gida lafiya. Sanarwa daga Malam Yakubu Musa, babban mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga shugaban hukumar sadarwa ta ƙasa Farfesa Umar Garba Ɗanbatta.
Marabanmu. To a nan kuma tsofaffin ma'aurata ne suka farka daga barci wai sun samu lasisi daga yanzu. Don haka suka ci gaba da cin abincinsu a tare, kuma in te kitso ma shi yake yi mata tsifa.
Kai ni karewa ma tare muke cin abinci, kuma har kaina yake kwance mani ma.
To a hannu guda kuma wata ta gaya wa Salma Hamisu Musa cewa wai abin ya yi mata nauyi, ga ‘ya'ya da jikoki ina za ta iya.
Ga yara da jikoki, wani soyayya za a yi? An bar wa yara da jikoki gaba ɗaya.
To bari dai ki ji yadda ake yi ko a gaban ‘ya'yan da jikokin nema.
Kuma ya man kalaman soyayya gaban su nima in mai. Kuma tun ina yan shekara 12 aka yi man aure, kuma nake zaune da mijina, ban taɓa yaji ba. Kuma ‘ya'yana ba su taɓa ganin wata ɓaraka game da ni da mijina ba. Komai za mu yi, za mu haɗu mu yi shi, har mun aurar da ‘ya'ya da jikoki, mun aurar da maza da mata. Saɓanin soyayya yanzu da suke gani a fim, kawai wai a yi ta daga waje ne, in an shiga gida shi kenan. To abin da ake so in an shiga gida, da ‘ya'yanka da jikokinka da wanda ma ya kusance ka ya ga irin wannan tarbiyyar ta soyayya tsakaninka da miji, yana jin daɗin zama da kai, kana jin daɗin zama da shi har a koma gidan aljanna.
To dama ai haka ya kamata auren ya zama mai daɗi cikin zaman soyayyar daga farko har ƙarshe a duniyar. A kuma sake haɗewa a lahira gidan aljanna, ga kuma hurul aini falla-falla, kuma duk da hakan ta duniyar ta fi su, wai gaskiya fa za a sha soyayya. Allah Ubangiji ya kai mu amin, mu dai muna daga can haka, don wallahi har ƙara'i sai mun yi. Allah dai ya kai da mu ga harawa. Kuma yanzu Nafisa Ahmad ta dawo a cikin rahoton kimiyyar duniyar bil'adama.
A makon da ya gabata a cikin zantawarmu da masani Nazifi Umar Alaramma mun ji ko menene yula. A wannan mako kuma za mu ji taurarin ko a guri ɗaya suke a samaniya?
Yanzu ba gashi tsakaninmu da rana da tazara ba?
Saraka mu fahimci cewa duniyoyi su ne mataki na huɗu na girman abubuwan da Allah ya ajiye a sarari. So bayan duniyoyi, mataki na biyar su ne taurari, su kuma su duniyoyi suke zagayawa.
Su taurari.
Su taurari kamar rana, su duniyoyi na zagaya su. Shine ai shekara. Shi yasa idan yau 22 misali ga watan 9 2021, to bayan kwana 365 da kwata na yini duniya za ta da daidai inda take. Yadda yanzu ita haka za ta dawo daidai. Yau da haka tana zagaye rana ne a 365.256366 days. Wannan shi ne yawan kwanakin.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za mu ji ko mecece tauraruwa Zara. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Mai sauraro baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon jakada Tijjana da ma'angon ƙarni, wanda wataƙila shi ma ko ya tsinki umburelar ada kafin ta kai ga sauka. Ita ma kuma Salma Hamisu Musa ta tallafa cikin shirin. Ko da dai ita muna mata saran ba za ta matsa sai ta ci umburelar ba, ko da ɗanyen rigo ba ta yi maleji. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ɗan kallo daga gefe. Nake muku sallama da fatan alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.